Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya. Wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Tawa Ta Same Ni na Halima Abdullahi Kemashi. Inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Nan ta fita tana ‘yan kunkune, na gaji da wulaƙancinka, komai ka ce sai an maka. Ni ko gaskiya ko a gidanmu ba na kau da ko tsinke, bare wani girki, ina ɗan wanda zan iya, kai kuma kana ganin kasawata. Yana jiyo ta sai dai bai san me take faɗa ba. Ya ce za ki gane kuskurenki. Ya samu Adam zaune shi ma da shiga irin ta Maska. Adam zai dube shi, ka ce ka shirya? Maska ya zauna, sai dai ban karya ba. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Haba, baka karya ba, kai da kake da iyali ma? Maska ya ce, ka san ba ta da lafiya, ga ta dama da son jiki, san ba ta son aiki. Adam ya ce, sai haƙuri, ni dai Allah ya sa na yi dace. Maska ya ce, in har ka dace ka same ta ɗin ko, to kar kai shakka za ka sami yadda kake so. Adam ya ce, ya kake cewa in har na same ta? Kana ma shakka kenan. Kar ka manta fa har na biya sadaki, an sa mana rana, kuma kai ne ma ka tsaida min har na sanar da manya. Maska ya yi wani murmushi, Adam zai dube shi. Maska, ba na son wannan murmushin naka fa. Tuni na sa mishi suna murmushin mugunta, don ko a fili muke gurin wasa abokan wasa suka sako mu a gaba. Kakan yin irin wannan murmushin sai ka ga Allah ya bamu nasara. Maska ya ce, tashi mu tafi. A can zan yi break kafin mu shiga fili. Ni kan lokacin ina ƙauye, ranar kwana na 18 daga sati ɗaya ina jikin tsohuwa kakata. Tana faɗin ɗaga ni takwara kar ki ƙarasa ni. Na ce kai dan Allah ki bar ni na ɗan huta mana. In fa na tafi sai na daɗe zan zo. Ta ce au, ba za ki kawo min Adamun mu gaisa ba? Na ce ni ma ina na ga wani Adamu, yana can ƙasashen Turawa yana ƙwallo. Ta ce au, ɗan bal ne ma? Yanzu ɗan bal ne zai riƙe ki? Na ce to ai tasu ta gaske ne ba irin ta nan ba. Ta ture ni, ke ja can da abin haushi, ba ga sunan muna ganin su 'yan bal ɗin ba. Yanzu jibi yaron nan na gurin Karima shi ma aikin shi kenan bal. Asubar fari ya sa gajeren wando da wani kwalelen takalmi raf raf ya tafi bal. Kusan shekara 5 an ce har yau ba a taɓa nuno shi a cikin talabijin ba. Shi bai tsaya ya yi noma ba, shi kuma bai tafi rani ba, sai dai yau yana can wannan unguwa, gobe yana wancan yawon bal ɗin. Tunda ta soma magana nake dariya har da hawaye. Ta ce au, dariya ma na baki? Dama wannan shirman Adamin ke yi shine za a bashi mata? Ko mu da muke karkara ɗan gidan Karima an hana shi mata. Na kuma tuntsirewa da dariya, ta ɗau mafici ta bi ni, ki bani guri, ta kai min duka. Da gudu na fita ina kwasa dariya. Sai na ji tsayuwar mota, da sauri na leƙa motar babana na gani, da gudu na fita na taro shi. Ya kira wasu 'yan samari suka soma shigo da kayan abinci. Na riƙe mishi hannu muka shiga gida. Ɗakin baba ya soma shiga kafin ya shiga ɗakin tsohuwa. Na nufi madafi na ɗauko masa abinci a kwano. Na ɗebo ruwa a randa na aji a gaban shi ina faɗin babana kamar na san zaka zo na yi abinci da yawa. Ya ce to na gode. Na ce ya su mama? Ya ce suna lafiya. Su ne ma suka matsa min akan na ɗauko ki daga sati har kin kusa wata. Jiya Alhaji ya kira ni a waya ya ce in mishi kwatance ya zo ya ɗauke ki. Na ɗan yatsa na fuska na ce ni ban son tafiya. Tsohuwa ta ce to ai ya zama dole. Na ce muna gama bikin su mami zan taho nan. Baba ya ce a'a, mu ma muna son ki zo mana kafin bikinki. Daga nan na shiru ban sake magana ba. Tsohuwa ta yi carab ta ce yauwa, ashe kai yanzu Adamun dama ɗan bal ne shine za ku bashi ya? Baba na yi ta dariya sannan ya ce ai sana'a ce sosai, suna samun kuɗi fa. Shi ma ɗan mai gidan Habiban ai ƙwallon yake tare ma suke. Ta ce ai shi kenan, amma ko ga tarihi bal an ce ba ta da kyau. Ya ce to ai wasu malaman sun ce za a iya yi in ta zama larura saboda kishin ƙasa. To dama tun da kuna so ai komai cewa za ku yi, ni dai ina jin su har suka gama. Yau misalin ƙarfe 9 tas ɗin da aka saba yi min tsawon wannan lokacin kullum ba fashi ya shigo. Na buɗe, very soon za mu kasance tare domin na san ke ma kina so na, ba kuma zan gajiya ba akan abin da nake so.
Ban ma gama dubawa ba na kashe. Yau kam na gane Adams ne yake min text yana ɓoye nan ba. Haushin shi ya ƙara kama ni, na hau faɗa ina cewa nufin shi sai ya yi min haka zan so shi. To yayi kuskure, ni ba son shi nake yi ba, zan dai aure shi ne. Don hujjar da na ba yayan mu na ce kai bar ma in mishi ƙarara ya ma daina damuna. Na so mu neman layin shi, ai cikin sa'a na same shi. Ashe lokacin suna tare da yayan mu a wani club. Ya dubi yayan mu ya ce ga yar gidana, sannan ya ɗauka. Idan ka ga yayan mu za ka ɗauka da wayar da Adams ke yi bai damu ba, amma ya tattara dukkan hankalin shi gurin sauraron Adams. Don ta hanyar maganar da Adam yake yi zai iya gane me yake cewa. Ni kan Adams na ɗauka na ce, "Hello Adams, menene na ɓoye nan ba kana yi min text kullum kana damuna? In ma kana yi ne don ka burge ni, to wallahi haushi ma kake bani." Tunda na soma maganar bai tare ni ba sai da na yi shiru. Ya ce, "Come down my wife, wallahi ba ni ba ne, ban ma taɓa yi miki text ba." Na ce, "To wane ne? Ina zan sani?" in ji Adam. Sannan ya ce, "Don Allah ki haƙuri, kar ki damu kanki, kashe na kira ki." Na ce, "Yanzu zan yi shafa'i da wuturi ne, sai dai da safe." Ya ce, "To shikenan, sai da safen." Yanda ya amsa har tausayi ya bani. Maska ya dubi Anas don son jin ƙarin bayani. "Anas, me Iman ta ce maka ne?" Adam ya ce, "Wai cewa ta yi ina ɓoye nan ba ina kiranta, wai ba ta so." Maska ya yi murmushi, "To dama kai kake mata ko?" Adam ya ce, "Ba ni ba ne Allah." Maska ya tsaki sannan ya ce, "Kaga abin da nake gaya muku ko? Ku nemi manyan babies. Yanzu gashi kana yi ma yar cikin karantsuwa, ita kuma sai masifa take maka. Ina girma babu babba, wani abin ma sai ta ga gadon kwananka." Adam sai ya murmushi ya ce, "Wannan ra'ayinka ne kawai, ni kam ina son na auri yarinyar nan don na more kirkinta." Maska ya ce, "In ka samu big girl shine zaka more." Adams ya ce, "Mu bar zancen haka." Maska ya ce, "Kai dai ka sani, yaushe zan yarda yar yarinya ta juya ne? Aini in barbacce ma sai ta raina kanta in ta ce za ta kawo min iskanci." Adam ya ce, "In baka son ta ba, in kana son ta komai za ta yi maka za ka jure. Sai ka ga ƙaramar ta juya ka, babbar bata juya ka ba." Tsaki Maska yayi sannan ya ce, "Baka gama sani na ba ne har yanzu, dan ina son mace ta yi kaɗan na ɗau iskancinta." Sannan ya miƙe ya tafi. Adams na mishi dariya. Muna zaune a ɗakin mu muna aikin gyaran akwatunan bikin su Mami. Yau sauran kwana 8 bikin, kuma yau ne siyayen mu za su iso. Shine babban abokin ango kuma babban yayan amarya. Na dubi Mami na ce, "Iyakan Badarawa da Malili da unguwar Saraki, ya kamata mu je don 'yan school za mu gayyace su, mun daɗe ba mu haɗu ba." Mami ta ce, "Haka ne, yi sauri mu biya wa Amira. Tunda muka shiga gari sai magariba muka dawo, sai dai in lokacin sallah yayi mana mu tsaya mu yi sallah." Shirye-shirye sun ki karewa saboda wasu abubuwan ba da su sa'a za mu haɗa ba. Walima ce kawai sai Sister Day da su Anti Mariya suka haɗa a gidan yayanmu in sun iso a Yakubu Ebinin. Amma mu za mu yi lancin, sannan angwaye sun shirya dinner. Mun dawo mun samu siyayen mu sun iso, saboda gidansu sai an yi gyara da 'yan share-share. Gurin su Sagir na samu labarin isowarsu, sai ga kuma wayar Adams yana ce mun sun iso yanzu suna tare da ango. Na ce, "To sannu da zuwa, me zan shirya maka?" Ya ce, "Komai ma." Na ce, "To an gama." Na dai daure ne na yi wannan magana don kar ya ce ban yi murna da zuwansa ba, amma zahiri hankalina yana kan yayanmu da kuma masifar son ganin shi. Na ɗan yi girke-girke na don Adams. Na zaci zan same shi da yayanmu a ɗakin yaya Kabir ɗin, ina sai shi kaɗai na samu, don haka shi kaɗai ya yi ta surutun shi. Adams ya dube ni, "Kin ƙara cika 'yar gidana, ina son Maska ya ganki, shi da yake cewa zan auri 'yar ciki na." Na ce um. Sama sama muka yi hira sannan na koma gida, shi kuma ya nufi gidan Nasir. Har ranar lalle ban ga yayanmu ba, ko Anti Mimu ma ban gani ba. Mu da yake muna gidan su Amira ba mu yi namu lallen ba. Su kuma gidan Anta Hadiza Sister Day shine abu na farko. Da kamar kan naje, Mami ta ce in ban je ba ba za ta je ba. Dole haka na ce mata to zan je. Da yake dama gurin babana na je na amshi kuɗi, na shiga kasuwa, material da lesi sai da na ga ƙarshen tsada sannan na siya. Takalmi da jaka ai faɗi ma ɓata baki ne. Ganin abin rabawa na buga jaka, na buga botikai na roba, sai na buga agoguna. Har faɗa mama ta dinga yi min wa'ina na je na samu kuɗi masu yawa haka. Shi kuma ya biye min. Na ce, "To mama, ki yi haƙuri, ni ban ce mishi masu yawa ba, shi ne dai ya bani haka. Yana cewa in ba su isa ba zai ƙara min wasu, wai dan ni kaɗai yake neman kuɗi." Mama ta yi tsaki ta shige ɗaki. Mu da Amira ba mu je shirya gurin da za a yi Sister Day ɗin ba don gudun rikici, sai bayan an gama komai an so mu kai ƙawaye sannan muka shirya. Jan material ɗan Dubai shi na ɗinka riga da siket na sa. Duk yanda mutum ya kai da hassada ba zai kushe ni ba. A wannan rana takalmi da jaka baƙaƙe na yi amfani da su. Kafin Amira ta gama shiri na shiga gidan muka fito, wata mummunar faɗuwar gaba na je. Sanda na hangi yayanmu a ƙofar ɗakin yaya Kabir.
Shi da Nasir sanye yake da wando jeans baki da riga fara ta kama jikin shi. Kyau da annuri ne ke fita a fuskar shi. Yana da kyau na ƙarshe, fatar shi ta ƙara zama smooth. Gyaran gashin shi kuwa abin burgewa ne. Kamar na juya sai na dake tunda bai ganni ba. Gara na nuna ban gan shi ba. Sai da na zo dab da su ne sai Nasir ya ce, "Kai Iman, wannan ɗauke kai haka?" Na juya da sauri, "Ango, ban ganka ba ne." Na isa gurinsu, na dubi yayanmu wanda ya yi wani kicin kicin da fuska, na ce, "Sannu da zuwa yayanmu, kun zo lafiya?" A ciki ya ce, "Lafiya." Duk sai na ji ba daɗi, don haka sai na ce, "Nasir, a kira ta nan?" Ya ce, "A'a, ba gurinta na zo ba." Sai na wuce ciki. Ganin yayanmu sai tsohon ciwo na ya tashi, wutar son shi ta soma ruruwa a cikin zuciyata. Ranar da sai a hankali mun isa gidan yayanmu, sai na gama ashe duk yanda suke labarin haɗuwar gidan ya wuce nan. Gefen da ake sister day ɗin lambu ne, yanda suka shirya yayi kyau, amare kaya iri ɗaya suka sa. Tunda muka zauna ba mu tashi ba sai da aka soma leƙe. Sannan ne na shiga nima na ba da tsoro da kuɗi na fito. Anti Mimi ta yi kyau sosai cikin farin tattausan leshin ta, riga fitar ce, don haka cikinta ya fito ɗas abinsa. Daga mun haɗa ido da ita sai ta ɓalla min harara, har Amira ta lura da ita ta ce, "Ke matar can fa ke take harara." Na ce ta yi ta gama, abin da ya sa ma bata neme ni da rigima ba don ta san yanzu bana shiri da mijinta, ko in ce an sa min rana shi yasa. Amira ta ce haka ne kam. Wayata ta soma ringin, na duba. Sunan yayanmu na gani, gaba na yi mummunar faɗuwa. Na ɗauka sai ya ce, "Ina jiran ki a falon gidan nan." Cikin in'ina na ce, "Ban san hanya ba. Ki tambaya." Sai ya kashe wayar. Na dubi Amira, "Kin ji yayanmu da rikici ko?" Wani same shi cikin falon su. Bayan ɗazu da ya gani sai ya wani ɗauke fuska. Amira ta ce, "Ki je mana." To ai matarsa tana kallo na. Amira ta ce, "To zauna, ina ruwa na." Na miƙe na nufi hanyar waje, nan na kira shi na ce, "Ban gane hanyar ba, gane a wurin bakin gate." Ya ce, "Ni kenan kike nufin in zo ko?" Sai ya kashe. Gun mai gadi na nufa na ce mishi, "Dan Allah ina ne ƙofar falon?" Ya nuna min, sannan na nufa. Sanyi da kamshi da kuma laushi su na ci karo da su ina shiga falon. Yana zaune yana shan coke. Na shiga gurin shi har ya canza kaya daga bakin jeans zuwa blue. Na ɗan risina gefen shi, ya ce, "Tashi ki zauna kan kujera." Na tashi na cika umarninsa, yana kallo na kamar hoto ko TV. Yana shan coke. Na gaji kar matar shi ta zo. Sai na ce gani, ya ce na ganki, sai ya ci gaba da abin da yake yi da danne-dannen waya. Can sai ya ce, "Ke ni kamar ni na zo garin nan a ce ki gagara zuwa ki gaishe ni, sannan da muka haɗa ido sai kika wani ɗauke kai. Ke kin girma, wai shekarar ki nawa ne?" Na yi shiru. Da ke nake? Na dube shi fuska ta a ɗaure, na kau da kai. Ba kya ji ma? Na ce 18. Ya ce, "To me na miki da kika kasa gaishe ni?" Na ce ban ganka ba ne shi yasa. Shi yasa kika manta da ni ko? Baki taɓa yi min waya ba tun da na tafi, me yasa? Na yi shiru. Can na ce, "To ka yi haƙuri. Aikin ki kenan ba da haƙuri, to na haƙura. Menene shirye-shiryen ku na bikin?" Na dube shi, ni ma bani da wani shiri. Ya ce, "Ki dai faɗa tun da wuri. Kin san an ce mai kwarmin ido da wuri yake sa kuka. Ni ne uban amarya kuma ni ne abokin ango." Haushi ya ƙara kama ni, na yi kicin kicin. Ya ce, "To menene na ɓata ran kamar ba ke kika zaɓi mijin ba?" Sai ya canza magana, "Baba kwana biyu ban kira shi ba, kuma tunda na zo ban je ba. Amma zan je mu gaisa." Na ce, "Dama kana kiran shi ne?" Sai ya share zancen. "Kun zana jarrabawar?" Mun yi. To Allah ya ba da sa'a, amin. Ina yan wage-wage na ya ce, "Me kike kallo ne? Ki saki jikinki, gidana kike ba na wani ba. Ni ko yayan ki ne." Amir da Mami sai dai mun waya suke yi, ina cewa gani nan ya ki sallama ta. Har suka tashi sai ga mutane, na miƙe da sauri, harara ya sakar min. Ba shiri na koma na zauna. A raina na ce, kai dai kana sha'awar tsare ni a duk biki sai ka sa ni a matsala. Sun yi mamakin gani na sosai. Fuskar Anti Mimi a kaina, na ce, "Dan Allah za mu tafi." Shi kuma sam yaƙi, sai da ya yi ra'ayi sannan ya ce, "To wa zai kai ku?" Na ce mashin. Ya ce, "Ba na son kina hawa mashin fa." Na ce to na ba amarya Nasir da Amira. To sai yaushe? Na ce ai yanzu kuna nan za mu yi ta gaisawa ko yaushe. Ya ce shikenan. Washe gari lancin tun safe babu hutu. Sun tafi gyaran gashi. Ni kan da bani ƙona gashi na sai na tafi kitso. 5 daidai kowa ya shirya, sai mu ƙawaye da amare ake jira don har an soma ɗiban ƙawaye. Bayan na shafa mai na ɗauko les ɗina mai tsada wanda ya amsa sunan les. Kalar shi ba za a kira shi milk ba, kuma ba za a kira shi light yellow ba, shi kuma ba light brown ba, yana dai tsaka-tsaki. Na saka shi sannan na yi 'yan shafe-shafe, kai ni kaina na yi mamakin kyan da na yi. Sai da na gama shiri tsaf sannan na fito. Kai Iman, in ji Mami, gaskiya ko ni amarya kin fi na haɗuwa. Gaskiya cire. Na yi murmushi na ce ba wani kyan da na yi. Kafin ta yi magana sai ga su Amira da sauran ƙawaye.
Kowace sai da ta raina kwalliyar da ta yi. Yanzu burina in ga yayanmu shi ma in ji ta bakinsa. Mun fita harabar gidanmu, 'yan mata ne tantsan. Nan kallo ya koma kanmu. Adams na tsaye suna magana da sauran abokan ango. Yana hango ni sai kawai ya wani washe baki yana kallo na. Amira ta ce, "Iman, ji mutuminki." Na ce, "Na gan shi, share shi kawai." Ya iso gurinmu, "Amarya, gaskiya ba tare da ango za mu kai ku ba. Sai dai ya aura ma kanshi daga baya." Mami ta ce, "Saboda me kace haka, Adams?" Ya nuna ni ya ce, "Ga 'yar gidana da Amira, ku zauna tare a motata don ni ne zan tuƙa ku." Na juya zan mishi magana sai ga wata masifaffiyar haɗaɗɗiyar mota ta kunno kai harabar gidan. Duk mutanen da ke gurin sun raja'a da ganin motar. Baƙa ce wuluk haka gilashinta. Ni kam shashin cewa na ina duban motar don tun da nake ban taɓa ganin mota irin wannan ba. Anas ne ya ce sai maska daidai lokacin da yayanmu ya fito cikin wata shadda galila 'yar gaske sai maiƙo take yi. Hatta numfashi na sai da ya ɗauke na 'yan daƙiƙu sannan ya dawo. Daga nesa da mu yake amma ƙamshinsa har gurinmu. Anas ya ce sai maska. Yayanmu ya ɗago mishi hannu ya yi mishi alamar yana zuwa. 'Yan mata suka bi shi da kallon burgewa yayin da wasu suka kyasa. A hankali na ji ajiyar zuciya sannan na ce, "Adams, kun damu mu fito amma ga mutane ba a gama kwashe su ba. Yaya za a yi mu tafi?" Ya ce, "To yanzu ya za a yi kenan?" Amira ta ce, "Don Allah ku gama kwashe su mana." Sauran abokanan suka ce to. Yayanmu ya kuma fitowa gurin motar shi ya nufa. Adams ya bi shi ya buɗe mota suna magana da Adams ko me suka ce oho. Sai Adams ya dawo shi kuma ya shiga cikin motar. Sai kuma ya fito ya dubi gurinmu. Da hannu ya nuno ni gabana ya faɗi na ce, "Amira, yayanmu yana kirana." Mami ta ce, "Kar ki daɗe fa." Ban ko iya magana ba na nufi gurin motar. Sai na samu kaina da canza salon tafiya. Cikin isa da ƙasaita na iso gurin motar. Gefen kusa da direba ya buɗe. Don haka sai na zagaya na yi magana sai na ji ya ce shigo. Ban yi masa musu ba na shiga. Kamshi da sanyi suka yi min sallama. Cikin isa da jan aji ya tashi motar ba tare da ya dube ni ba. Cikin gwaninta ya fisgi motar da gudu. Sai da muka hau titin Baƙwarot sannan ya ƙara sautin waƙarsa. Na jingina da kujera ina sauraron waƙar, na zata gurin launching ɗin za mu je. Sai fa na ga mun ɗau wata hanyar. Ban ankara ba sai ga mu gaban gidan yayanmu da ke Yakubu Ebeno. Gabana ya faɗi sannan tsoro ya bayyana a fuskata. Yayanmu ya dube ni sai ya fito da waya yana 'yan danne dannen shi. Ban sani ba ashe hotona yake ɗauka, ban sani ba. To mai sauraro, za mu dakata a nan. Sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.